Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ƙungiyar nan da ke fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, wato Serap, ta bayyana ƙarin kuɗin kira da data da hukumar sadarwa ta NCC ta yi a matsayin rashin adalci, kuma za su gauraya a gaban kuliya. A yayin da jagoran Kwankwasiya na ƙasa, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ke ci gaba da caccakar gwamnatin tarayya bisa wasu abubuwa da yake ganin ta sauɗe hanya. Rahotannin raɗe-raɗin komawarsa jam'iyyar APC na ci gaba da karaɗe shafukan sada zumunta na zamani. Da alama murnar da talakawan Najeriya suke yi na samun kayan masarufi cikin sauƙi duba da gabatowar watan azumin Ramadana ka iya komawa ciki. Biyo bayan kokawa da wasu 'yan kasuwa suke yi da kama musu kaya da wasu hukumomi suke yi a kullum. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan rayuwar 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama. Sanannen abu na irin yadda talakawan Najeriya ke fama da tsadar rayuwa biyo bayan tashin gwabran zabi da kayan masarufi haɗi da man fetur suka yi a kasuwa. Sai dai a yanzu ana iya cewa talakawan sun fara samun sauƙin tsadar biyo bayan fara siyar da man fetur da kamfanin Dangote ya yi. Yayin da a gefe guda kuma kayan abinci suka fara saukowa ƙasa a sakamakon damar da gwamnatin tarayya ta bayar na shigo da wasu kayan masarufi cikin ƙasar, da hakan ya sanya suka zo da sauƙi fiye da wanda ake sarrafawa a cikin gida. Sai dai a wani abin mamaki, wai kare da tallan tsire. Wani labari da ke ishe mu ya tabbatar da cewa tuni dillalan man fetur ɗin suka fara tunanin daina siyan fetur daga matatar Dangote tare da yanke shawarar komawa siyan na waje saboda sauƙin da ya fi nashi. Haka azalika wani tuntuɓe daɗin gushi ma tuni 'yan kasuwar singa da ke nan Kano sun fara kokawa bisa zargin samun labarin wasu hukumomi da ke shirin zuwa domin dakawawa akan kayan masarufin da suke shigowa da su daga ƙasashen ƙetare, waɗanda suke da sauƙin siye ga talakawa fiye da wanda ake sarrafawa a cikin gida. Yayin da a gefe guda suke bayyana fargabarsu, musamman ma a wannan lokaci da azumi ke karatowa, kamar yadda Abubakar Abdullahi Kana Baro, kakakin ƙungiyar 'yan kasuwa ta Amata reshen jihar Kano, ke ƙarin haske.
Kamfanonin gida na shinkafa, fulawa, taliya, makaroni, mai ba za su iya riƙe mu ba. Mu muka yi ta kiraye kiraye nan, kuma gwamnatin tarayya kuma ta ji kiran mu, aka ba da waiba, aka kira wasu mutane, aka ba su dama suka yo kayan nan. Yanzu kaya ya zo, yanzu taliya ta waje ta fi ta gida arha, a wanda suke da bambanci da ta gida ₦6,000 ta gida ta ba wa ta waje, wanda an ɗauko ta a ruwa, an biya mata kuɗin da ko an kawo ta arewacin Najeriya. Sannan kayan nan da kake gani, duk da aka ba da waiban nan, ba wani ɗan kasuwa sun ga kwaɗe da ya je yo oda kaya ƙasar duniya, a Legas ake siyowa. Saboda haka mun ji kishin kishin wata hukuma ta federal government da take da alaka da al'amuran kayan abinci tana so za ta kutse a kasuwa ta ebi kayan al'umma. Da wannan raɗaɗi da al'umma suka samu sauƙi, da wannan abu da gwamnati ta na rage wa al'umma raɗaɗi, su ba wannan suke so ba. Kaga in sun wannan, ita kanta gwamnatin tarayya sun yaƙe ta, sannan sun yaƙi gwamnatin jiha, duba da cewa gwamnatin jihar nan a tsaye take wajen samun wa 'yan kasuwa.
Ita wannan hukumar da kuke zargin tana so ta yi kutse a kasuwanni, kuna da hujja akan wannan magana?
A muna nan muna tattara bayanai, idan muka tattara za mu fito mu kama sunan kowa.
A daidai lokacin da Abubakar Abdullahi Kana Baro ke kokawa da jami'an tsaron da suke son tsoma talakawa a cikin ruwan zafi ta hanyar kame kayan masarufi masu sauƙi a kasuwannin jihar Kano. Idan muka leƙa jihar Jigawa, za mu ji yanda shugaban ƙaramar hukumar Roni, Honorable Dr. Abba Ya'u, ke ƙoƙarin tallafawa mata da jarin dogaro da kai.
A yau rana ce babbar rana a gare mu, rana ce da muka zo domin mu tallafa wa masu ƙananan masana'antu da ɗan jari wanda za su yi amfani da shi su dogara da kansu. Wannan alama ce ko kaɗan daga cikin ƙudurori na mai girma gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi Ɗanmodi FCA, wanda shi ne ya ɗora mu akan irin wannan turba ta tallafawa al'umma. Duk abin da malam yake yi a kowane ɓangare, ƙoƙarinsa ya ga mutane sun tsaya da ƙafafuwansu. Shi ya sa mu ma kaɗan daga ciki muka ce to bari mu fara da duba masu ƙanana ƙananan masana'antu, masu ƙananan sana'o'i, domin mu ga ya za mu tallafe su. Idan ko kula, a cikin kwanaki 100 da muka yi, mun yi abubuwa da dama wanda suke taɓa rayuwar al'umma.
Ana iya cewa ba iya shugaban karamar hukumar Roni Dr. Abba Ya'u Roni ne kaɗai ke rabon kayan jin kai ga mutanensa ba.
Domin kuwa al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni su ma sun rabauta da irin wancan tallafi daga tsohon ɗan majalisar su Honorable Hafiz Ibrahim Kawu. Kamar yadda muka jiyo yayi Hassan Kundila yana yaba masa.
Akwai ciyamomi guda 10 da sakatarorinsu na mazaɓunmu guda 10 na Tarauni mai albarka. Akwai kuma mutane 'yan jam'iyya ɗaiɗaiku da za su amfana. Akwai mashina da aka raba ma waɗannan sakatarori da ciyamomi, da kuma kuɗi da aka bayar na ɗan shan ruwa, da kuma kuɗin namba na waɗannan mashina. A cikin mutane ɗaiɗaiku na gari kuma da aka ɗauko waɗanda za su samu wannan kaɓakin alkhairi, akwai waɗanda za su rabota da mashina, akwai waɗanda za su rabota da maƙudan kuɗaɗe kamar 500,000, 300,000, 200,000, da akwai kuma waɗanda cikin waɗannan bayan Allah da kuke gani za su rabauta da filaye da za su amfana da sunan gaba. Wannan ba wai bakon abu ba ne a wurin Honorable Hafiz Ibrahim Kawu. Lokacin da yake majalisa an same shi zakakurin dan majalisa ne, kuma ya kafa tarihin da ba a taɓa kafa shi a Tarauni ba. Domin a cikin mazaɓunmu guda 10 babu mazaɓar da zaka je baka tadda aikinsa akalla guda biyar ba.
Da wannan yabawa da Yaya Hassan Kundila ke yi ga tsohon ɗan majalisar Tarauni Honorable Hafiz Ibrahim Kawu bisa wancan rabon kaɓakin arziki da ya yi, za mu ƙarasa wajen ƙaddamar da wani aikin gina magudanar ruwa a layi mai unguwa da ke mazaɓar Daurawa. Inda a wannan lokaci muka je babban daraktan kasuwar waya ta Farm Center, Honorable Abdulaziz Usman Mai Tabarma, wanda ya wakilci ɗan majalisar ƙaramar hukumar Tarauni a majalisar dokokin jihar Kano, Honorable Kabir Dahiru, na bayyana jin daɗinsa a bisa yunƙurin wakilin nasu. Har ma a yayin wannan taron ƙaddamarwa ya yi wa sauran mazaɓin da ke ƙaramar hukumar Taraunin wani albishir.
Sauran mazaɓu da ba su samu wannan aiki ba, ina mai tabbatar muku da cewa ɗan majalisarmu na jiha ba zai bar kowace mazaɓa ba tare da ya taɓa ta ba. Kuma muna fata kowane ɗan majalisa da muke da shi na jiha da na tarayya da sanata da kowa ma, muna fata a zuwa irin wannan aikace-aikace domin ci gaban ita wannan ƙaramar hukuma. Kuma wannan shine dalilin da ya sa al'umma suka yi fito na fito da waccan jam'iyya mara daraja, wacce ta sa mutane a cikin halin ƙaƙanikayi, wacce har yanzu kowa ya san halin da talakawan ƙasar nan gabaki ɗaya suke ciki saboda wannan masifa da suka sa mutane.
Honorable Abdulaziz Usman Mai Tabarma, shugaban kasuwar waya ta Farm Center kenan. Da yake har yanzu muna cikin ƙaramar hukumar ta Tarauni, inda asuma mutanen M Nasir Ja'oji da ke jam'iyyar APC suka ce ba za a bar su a baya ba. In dai batu ake na hidimtawa al'umma, abba kamar M Nasir Ja'ojin, kamar yadda Kabir Muhammad Tarauni yake yin ƙarin haske.
A yanzu dai a siyasar yau APC ta haifi ɗa, ɗa na halak, ɗa na fita kunya, watan shine Malam Nasiru Bala Ja'oji. Ya ba da gudunmuwa ma a ƙananan hukumomi 44 duka ya ba su gudunmuwa naira miliyan 2 miliyan 88. Sannan bawan Allah nan ya zo ya ba da empowerment na mutum 1,000 wanda aka ba su kuɗi lakadan ba ajalan ba, naira 50,000 50,000. Sannan a kwanan nan bawan Allah nan ya zo ya sai motoci guda 12, ya ba wa kowace mazaɓa mota guda ɗaya, an ba wa elders mota guda ɗaya, an ba wa caucus mota guda ɗaya. Duk ya ce aje a cigaba tallan jam'iyyar APC. Ya sayo motoci wanda ba su da adadi ya raba wa mutanen 'yan jam'iyyar APC a jihar Kano gabaki ɗaya. Saboda haka muna masa godiya. Wannan abubuwa da yake, Allah Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfa masa gwiwa.
Wataƙila a bayanin da Kabir Muhammad Tarauni ke yi na irin ƙoƙarin da M Nasir Ja'ojin yake yi ne ya sa muka jo 'yan ƙungiyar Takai Organization na wannan ƙaramar hukuma na bayyana goyon bayan su gare shi, kamar yadda Abdulrahman Mai Ƙarfi ke yin ƙarin haske akan dalilan da suka dogara da su.
Hakan shine muka ga ya kamata mu kira 'yan uwa mu zo mu dan zauna a dan tattauna a yi batutuwa na siyasa, kuma abin da za mu tattauna Allah ya albarkaci abin. Bisa haka kowa ya san a ƙaramar hukumar Tarauni akwai ɗan takara wanda ya fito a ƙaramar hukumar Tarauni, Honorable Nasir M Ja'oji. Shi ya nemi mai gidanmu kafa da kafa har gida domin su kulla hurɗa a siyasance a nan ƙaramar hukumar Tarauni. To mu kuma duba da haka da ya neme shi, mu kuma muga mu ma ya dace da mu zo mu neme shi, mu haɗa kawunan mu 'yan Takai Organization na ƙaramar hukumar Tarauni, mu mara mai baya domin a kai ga nasara. Wanda kowa ya sani irin tiritiri da yake da jam'iyyar APC a jihar Kano, ba wai iya ƙaramar hukumar Tarauni ba, a hakikanin gaskiya dole a yaba mai.
Abdulrahman Mai Ƙarfi na ɗaga aya muka ƙarasa ƙaramar hukumar Kumbotso wajen wata ziyara da kwamitin yaɗa labarai da ci gaban al'umma suka kai don duba ayyukan da ɗan majalisar jiha mai wakiltar wannan ƙaramar hukuma Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki yayi. Har ma yayin wannan ziyara muka jo kansilan mazaɓar Ɗanbare Honorable Rabilu Ruwan na yin jawabin maraba gare su.
Ina matuƙar farin cikin maraba da 'yan kwamitin yaɗa labarai na wannan karamar hukuma ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Gwazaye da sakatarensa Ado Yalo Mai TV. Babu shakka Wannan ziyara da suka zo ziyara ce mai kyau domin su gani da idanunsu kafin su idar. Sun same ni gida, sun ce suna so a yi masa jagora na nune akan ayyukan da ɗan majalisa ya yi, wanda ya kan yi ta shekara ta 6 kenan. Kuma ɗan majalisar nan na jiha Mudassiru Ibrahim Zawaciki namu ne, kusan in masa arihi na siyasa in ce kusan yaro na ne. Ya san saƙon da nake nufi. Saboda haka ga shi muna zaune muna tsaye a bakin tankin ruwa da yi wanda ya gina mana shi mai amfani da hasken rana, wato solar system kenan. Wannan aikin ruwa da ya kama wannan unguwa ya taimake mu, yana cin galan 4,000. Wannan tanki yana tara ruwa kullum kuma ana ɗiba. Su kansu 'yan kwamitin heda ne, gashi suna gani ana ci gaba da ɗiban ruwa.
Jim kaɗan bayan kammala jawabin Honorable Rabilu Rulwan, kansilan mazaɓar Ɗanbare. Shi ma matashi Rabi'u Mustapha Batakai ya ce yana da abin cewa kan irin ƙoƙarin da wakilin nasu yake yi.
Tun da aka fara majalisa a Kumbotso, babu wani ɗan majalisa da muka samu ita bai mana aiki ko na jiha ko na tarayya irin Honorable Mudassir Ibrahim Zawaciki. Idan ma ji kuka yi, to yau gashi idan ku ya zo ya nuna muku, kun zo kun gani, kun taba kun gani. Muna haraba wannan makaranta mai albarka da honorable. Muna kira ga memba, aikinsa ne, ba sai mun faɗa masa, mun san ya sani. Unguwar nan tamu tana buƙatar abubuwa, ba iya wannan muke buƙata, ko mun san insha Allah saƙon mu zai je idda muka tura. Alhamdulillah, yau a wannan gurin taro da muka haɗu mai albarka, yan jam'iyyu daban-daban sun hallara. Muna da yan jam'iyyar PDP a wannan guri, yan APC da sauran ma jam'iyyu da wa'annan ba ma zan iya kama sunansu ba, da mutanen mu na Kwankwasiya, na NNPP, duk ga mun haɗa wannan guri da sauran ƙungiyoyi na ci gaban garinmu mai albarka, musamman iyayenmu mata, su ma sun hallara a wannan guri.
Sai dai duk da irin wannan yabo da ɗan majalisar mai wakiltar ƙaramar hukumar Kumbotso ke sha daga bakin Mustapha Rabi Batakai, shi kuma Musbahu Caranci ina ganin akwai buƙatar gyara a cikin tsarin tafiyar Kwankwasiya wannan ƙaramar hukuma, duba da yadda aka mayar da wasu 'ya'yan mowa da bora.
Ƙaramar hukumar Kumbotso muna amfana da ayyukan gwamna a ƙarƙashin ɗan majalisar jiha mai wakiltar Kumbotso, shi ma kansa ɗan majalisar tarayya ɗin duk mun amfana. Domin ɗaiɗai mazaɓar da zaka je ko garin dagaci baka samu ayyukan wannan bawan Allah ba tun daga farkon hawansa zuwa yanzu da ya hawa na biyu. Amma ayyukan nan da yake suna ba da matsala domin waɗansu wanda suka raɓe jikin ciyaman suna yawan kawo mana matsala a wannan ƙaramar hukuma ta Kumbotso. Suna ganin duk wani ɗan asalin Kwankwasiya, suna ganin su ba mutum ba ne a gunsu, su yanzu sun zo da su ne mutane. Wannan kar mutane su mance NNPP ɗin nan fa taka su gida biyu. Idan mai girma gwamna bai taka wannan abu birki ba, duk ayyukan alherin nan da ɗan majalisa ke duk garin dagacin da ka sani babu inda mudan bai taimaki mutane da aikin yi ba, ginin asibiti, masallaci, makaranta. A Zawaciki yanzu ɗin nan yana nan yana katafaren asibiti, bayan a rinjin wanzamai ya dai makaranta a gurare da yawa yayi. Amma dai mai girma gwamna, mu karamar hukumar Kumbotso da mudan da ɗan kawu da hadoka, idan ka ce ba za ka yi hudun siyasa da su ba, babu Kwankwasiya.
Da kalaman na Honorable Musbahu Caranci za mu tsallaka ƙaramar hukumar Gwale, inda muka ji Abubakar Muhammad Kani na bayyana irin yadda ɗan majalisar tarayya na wannan ƙaramar hukuma ke sauraron bukatun al'ummarsa a daidai lokacin da ya zo hutun ƙarshen shekara.
Hutu da ɗan majalisar ƙaramar hukumar Gwale ya samu ya zo na ƙarshen shekara, ya samu ya zauna da al'umma ta ƙaramar hukumar Gwale, ya saurari abubuwa da yake damun su wanda ya shafi tsadar rayuwa da kuma insecurity da ake fuskanta a wasu yankuna na ƙaramar hukumar Gwale.
Wanda ɗan majalisa ke?
Ɗan majalisa Honorable Garba Diso, uban marayu, kuma wayannan ƙudure-ƙudurai da ya saurara shine ɗaya daga ciki za mu iya ɗaukowa wanda yanzu yake hargitsa hazo a wannan ƙasa tamu, shine sabon jadawalin tsarin biyan haraji wanda mai girma shugaban ƙasa yake fata zai tabbatar a Najeriya. Ɗan majalisar mu Honorable Garba Diso ya tashi ya isar da saƙo a madadin 'yan ƙaramar hukumar Gwale, baya tare da wannan abu wanda jihar Kano sun gani kuma ƙasa ma ta tabbatar.
Abubakar Muhammad Kani daga ƙaramar hukumar Gwale kenan. Idan muka shilla ƙaramar hukumar Kaba kuwa, ajiyo shugaban wannan ƙaramar hukuma muka yi. Honorable Lawan Najume na bayyana jin daɗinsa a bisa hidimar gina masallacin Juma'a da Mama Lulu Bintu ta yi a garin Gude da ke yankin Kaban.
Madadin wannan al'umma na wannan gari da wannan karamar hukuma, muna miƙa godiya mara adadi a gare ta wannan baiwa Allah. Allah Ubangiji ya saka mata da alkhairi, ita ma Allah Ubangiji ya bata masu yi mata wannan abin alkhairi da ta asasa. Kuma a matsayin mu na matakin karamar hukuma, muna kira ga wannan kwamiti na wannan masallaci su zo mu zauna yadda za mu kula da tsaftace wannan masallaci. Dole an gina kuma ana buƙatar kulawa da shi. Kai ba za ka ce a Najeriya kake ba, wannan masallaci an yi iya ƙoƙari. A madadin girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa, za mu tsaya kai da fata ganin mun tsaftace wannan waje, mun gyara shi, kuma mun riƙa kawo ziyara lokaci zuwa lokaci domin wannan waje ya tsaya a yadda aka yi shi.
Honorable Lawan Najume, shugaban ƙaramar hukumar Kaba kenan. Da wannan kuma a bari shirin ya leƙa ƙaramar hukumar Ɗanbatta.
Domin ɗaukar kalaman yabo da Allawan Yayo yake yi ga shugaban ƙaramar hukumar tasu, bisa a sanya musu kebur ɗin wutar lantarki wanda a dalilin rashin sa suka kwashe tsawon watanni ba su ga hasken lantarki a ƙaramar hukumar Ɗanbatta ba.
Mai girma shugaban ƙaramar hukumar Ɗanbatta, Jamilu Abubakar Ɗanbatta, tare da haɗin gwiwar shugaban hukumar REB masu ba da wutar lantarki ga karkara, Injiniya Sani Bala, sun yi ƙoƙari sun sai babban kebul ɗin nan da barayi suka sace wanda ya raba Ɗanbatta da wutar lantarki tsawon wata 4. To Allah ya ba da iko a jiya an saka wannan kebul ɗin, an gyara komai da komai, sarka mutanen Ɗanbatta za su iya samun wuta a kowane lokaci. Sannan kuma muna godiya ga mai girma gwamna. Waɗannan mutane suna ta ƙoƙari domin taimakon al'umma. An tara limamai, malamai sun yi addu'a akan sace-sace da ake na kayan gwamnati a karamar hukumar Ɗanbatta. Na farko an nemi Allah ya shirye su idan masu shiruwa ne, idan kuma ba masu shiruwa bane ba, to an yi addu'o'i kuma za a ci gaba da yin addu'o'i Allah ya tona asirin su a duk lokacin da suka taɓa wani abu kayan karamar hukumar Ɗanbatta da ke amfana al'umma.
Rufe bakin yayo ke da wuya muka jiyo Malam Mustapha Muhammad daga mazaɓar Ɗanbatta Gabas na yin wani kira ga Alhaji Rabi Mai Gwanjo kan ya daure ya fito takarar shugabancin jam'iyyar PDP a wannan karamar hukuma, duba da cewa shine suke ganin zai fidda musu kitse daga wuta.
Muna fatan Alhaji Rabi Mai Gwanjo daga mazaɓar Ɗanbatta na neman fati, ciyaman ɗin fati na ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Ubangiji Allah ya baka wannan kujera. Wannan kujera da muke son Alhaji Rabi ya zo don a samu gyara a kanta. Muna son jagororinmu namu na cikin karamar hukumar Ɗanbatta su yi kukan kura su gyara mana jam'iyya, kuma muna neman a samu masu amana wanda za su gyara ta. Duk kuma wanda ya shigo don ya bata mana jam'iyya, Ubangiji Allah ka nuna mana shi. Mu babu fitina a karamar hukumar Ɗanbatta. Duk wanda ka gani yana wani abu akan siyasar Ɗanbatta ta APC, yana neman dan cetanta ne don kar a samu kurakurai a kanta. Allah ya kawo shugabanni irin su Muhammad Abba, irin su Hafizin, irin su Soja Gandawa duk da suke wannan, irin su Dan Bello da suke wani abu, irin su DDN, irin su Aminu Dabo, irin su Yahaya Nuhu, dukkan su muna neman gyara a kansu, inda wata shawarwari su kira wa'annan mutane su rinka ba shawara, da Hamisu Cidari da kuma Murtala dan majalisar jiha da kuma kai dan majalisar tarayya da kuma Sanata Barau Jibrin. Muna fatan wannan bawan Allah da yake wahala da dukiyarsa rani da damuna bai bar mu ba a ƙasa. Kullum ka je jama'a ce a ƙofar gidansa, kai suna, kai ɗaurin aure, kai komai shine. Duba wannan abubuwa da yake wahala na a duba shi a gan shi a ga waye yake wannan abu.
A daidai lokacin da Mustapha Muhammad Ɗanbatta ke kira ga Ali Rabiu Mai Gwanjo kan ya fito neman shugabancin jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Ɗanbatta, shi kuma Honorable Sale Kala Kawo ganin baikin ayyukan da hukumar Karma take yi a faɗin jihar Kano yake yi.
Kaga wai gwamnati yanzu ta bige ma'aikata guda irin Karma, wai an ɗauki ma'aikata na yanzu an tura, yanzu abin da suke yi wai titi ake bi ana yi wa screening, ana yi wa titi fenti, kuma titin ma ba sabo ba, ba wanda suka kirkira da tunaninsu ba, a'a, titin da mai girma tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi aiki ya gama, da suka ce bai iya ba, bai sani ba, bai taimaki jihar Kano ba, yau aikinsa aka ɗauka ana bi ana yi wa fenti, ana yi wa screening. Maimakon su yi amfani da dama su aje girman kai su zo su haɗa kai da ma'aikatan da Ganduje yi aiki da su, musamman in ka ɗauki ma'aikatar Karma, lokacin da mai girma tsohon MD Idris Wada Sale, tsohon kwamishinan ma'aikatar ayyuka, ya yi amfani da ƙwarewa da ilimi da basira da ƙoƙarin da yake da shi, aka ciyar da jihar Kano gaba da wannan ma'aikata, aka zo aka yi ayyuka wanda mutane za su iya gani, su faɗa, su taɓa, su taka, aka horar da ma'aikata bila adadin wadda suka zo ko ba a tura MD wannan ma'aikata ba, nan ma'aikata za ta riƙe kanta da kanta da ma'aikatan da suke da ita, amma mutanen da suka zo suka wofantar da wannan ma'aikata.
Honorable Sale Kala Kawo ɗan jam'iyyar APC kenan. Da yake har yanzu muna gidan jam'iyyar ta APC, inda nan kuma muka jiyo Musa Mujahid Zaitawa na bayyana takaicinsa bisa wasu kalaman suka da ya ce wani ɗan jarida na yi akan gwaninsa, wato Sanata Barau Jibrin Maliya.
Yau Jafar Jafar shi ya fito yake faɗan ƙazafi akan Sanata Barau Jibrin wanda ba shi da hujja a gaban idan Jafar Jafar. Gwamnatin Kwankwaso da Abba Kabir ta zo ta rushe kasuwannin talakawa suka koka. Jafar Jafar ba mu ji inda ya fito ya yi Allah wadai da gwamnatin Kwankwasiya ba. A gaban idan al'ummar jihar Kano, Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya bada shinkafa a rabawa talakawa, ya bada takin zamani a rabawa talakawa, makarraban gwamnati suka yi habzi da kayan abincin. Jafar Jafar babu inda ya fito ya Allah wadai da wannan abin da bai kai wannan ba kankanta. Jafar Jafar yana fitowa ya magana a kai domin ya fake da rigar shi dan jarida ne, wanda yau ta kai wai Jafar Jafar ne yake cire laifi akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, duk da irin batancin da yi masa. Yau ya ɗauko laifin ƙazafi ya ɗora wa Barau Jibrin domin wata siyasa da zargi yake nema ya hau kansa akan cewar.
Sa shi aka yi irin yadda aka sa shi wancan al'amari da Sanata Barau Jibrin ya kawo Northwest Development Commission domin warware matsalolin ilimi, matsalolin rashin tsaro. Jafar Jafar babu inda ya yabi Sanata Barau Jibrin.
Sai dai duk da irin wannan ɗinka rigar kariya da Honorable Musa Mujahid Zaitawa ke yi ga wakilin Kano ta Arewa Sanata Barau Jibrin ɗin, a fahimta irin ta a ma'ajin ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu Dr. Adamu Ibrahim Isa bakin wafa, cewa yake yi shi fa bai ga laifin masu faɗar halayen da sanatan yake da su ba, musamman ma kalaman da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano ya yi a kansa.
Ai maganganun da kwamishinan yaɗa labarai faɗa game da gidan Sanata Barau, menene laifi a ciki? Wasu na neman suna a gidan Sanata Barau, sun kada inda suke da an faɗi zaɓe, sun kasa kare iyayen gidansa a baya. Hasali ma muka faɗi a jihar Kano zaɓen 2023. To wanda muka san suna ƙaunan 'yan jam'iyyar mu ta APC na ƙasa a gidan Sanata Barau, Adamu Abdullahi Karkasara, ka ɗauki Tasu ɗan Hajiya, ka ɗauki Alasan Gwammaja, ka ɗauki Khalid Fara, waɗannan suna son ci gaban gidan Sanata Barau, domin su ne sanda muke G7 suke ta ƙoƙarin yadda za a taimaka 'yan jam'iyya na ƙasa. Su ne suke ƙoƙarin su ga ɗan rediyo baya yawo a ƙasa, suke so su ga ɗan rediyo da muhallinsa. Amma a ce waɗanda suka kunno kai yanzu a gidan Sanata Barau, iyayen gidansa da suke karewa da sun iya kare su, aka zo Kabiru Gaya ya faɗi, sun iya kare Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sun iya kare Nasir Gawuna, sun iya kare Murtala Sule Garo da duk abubuwan da yake yi. Saboda haka Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya, muna goyon bayan ka.
Dr. Adamu Danjuma Isa bakin wafa majin ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu na tsahirtawa. Honorable Abdullahi Sabata Rauni ya shigo da wani gargaɗi na irin sakamakon da masu son afkawa gwamnan jihar Kano da jagoran Kwankwasiya a siyasance ga iya samun kansu idan ba su taka a sannu ba.
Abin da nake jan hankalin irin wayannan mutane da 'yan bambaɗancinsu shine, Bahaushe yana wata magana da yake cewa idan gemun ɗan uwanka ya kama wuta, to ka shafa wa naka ruwa. Taɓa muhibbar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, taɓa muhibbar mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, yau gashi ta jawo kantoma ya zama sarkin tasha. To kai ma wancan mun ajiye ma da kadi, muna jiran ka. Sannan ku kuma 'yan bambaɗanci da kuke cikin mu kuke ta cin dunduniyar ku sani kuma lokaci yana nan yana jiran. Akwai ɗaya ma daga cikin na gani a Facebook ana cewa baka kyauta ba, yana cewa zan gyara. Wannan dai ya ishi dukkanin wani maci amana ya gane cewa cin amana ba abun yi ba ne ba. Kai kuma shugaban jam'iyya ya kamata kai wa kanka adalci, ku yi haƙuri ku fita daga wannan guri, a bawa masu guri gurinsu. Wannan guri mallaki ne na gwamnatin jihar Kano, ba mallaki ba ne na gwamnatin tarayya. Saboda haka waɗannan abubuwa suna daga cikin abubuwan da waɗannan wanda suke mara muku baya na nuna cewa ba kwa bin doka da oda.
Da kalaman na Honorable Abdullahi Sabo Tarauni ne za mu rufe shirin da wani ƙarin haske da dattijo Alhaji Gambo Abdullahi Dan Fas ya zo da shi. Musamman ma ga masu yama ɗiɗin cewa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na shirin tarkata kayansa zuwa cikin jam'iyya mai mulki ta APC.
Mun san duk inda Kwankwaso ya shiga nasara ce a tare da kuma ƙaunarsa da al'umma da talakan ƙasa ya sa burin kai su gaba. Don haka ko ya shiga APC za ta gyaru. Saboda haka abin da muke roƙo mu dai abu sauraronsa, a tabbatar da shawarwarinsa, domin kowa san halin da ƙasa take ciki, na buƙatar masana ƙwararru 'yan siyasa masu ƙaunar ƙasa ta yadda suka faru ta ƙasa don a samu zaman lafiya da kawo wa talaka ci gaba.
Da a cikin ita wannan jam'iyya kuke ta APC, kuka farfaɗi maganganu a kanta na cewar bata iya ba, har ya sanya kuka fice daga cikinta. Yanzu kun gyara wancan matsalolin ne da kuke hange za ku koma cikin jam'iyya?
Tabbatar muna ga Allah, muna ga Rasulullahi, muna ga Kwankwaso, domin mun yarda da tsarinsa da manufofinsa da aƙidojinsa. Saboda haka ai ba abin da ba su yi ba. PDP ba azaba da ba ta yi masa ba. Wulaƙancin da aka yi masa Allah kaɗai ya saka masa da irin wannan haƙurin. Wace mahaƙurci mawadaci.
Dattijo Alhaji Gambo Dan Fas kusa a jam'iyyar NNPP a nan jihar Kano kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da haka shirin nau ya kammala. A madadin shugaban shirin Salisu Baffayo, sai kuma 'yan uwa abokan aiki Abdullahi Lawan Dalhatu, Adam Suleiman da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.